Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan sabon labarin namu mai suna Samarin Shaho. Kashi na ɗaya. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, kuma ta ɗauki nauyin kama shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, ya kamata su danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Ga waɗanda kuma ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment. Muna godiya sosai da sosai. Shi dai wannan littafin namu mai suna Samarin Shaho, muna fata shi ma insha Allah zai faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku. Kamar yadda muka gaya muku, marubuciya Surayya MS ita ce ta rubuta. Tare da fatan Allah ya ƙara mata basira, amin summa amin. Kamar yadda ta faɗa, shi dai wannan littafin duk abin da yake ciki labarin nan daga farkonsa har ƙarshensa ya faru ne a gaske, kuma ba ƙirƙirarren labari ba ne kamar yadda aka saba kawo muku. Wannan labari ne da ya faru a gaske. Da fatan za mu bi abubuwan da suka kasance masu kyau ne a cikin labarin, waɗanda suka kasance kuma ba su da kyau Allah ya ba mu ikon watsar da su. Amin summa amin. Ni ne naku kamar ko da yaushe Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Da fatan za ku ji daɗin wannan labarin namu. Kada ku manta da yi mana sharing ɗin shi domin 'yan uwa ma su samu. Mun gode. Samarin Shaho kashi na ɗaya. Kallonta take cike da tashin hankali tana cewa, "Sara, ya kamata ki tsaya haka, ki ajiye kwalban nan haka ya ishe ki." Saran tana tsaye bata ce komai ba, sai dai ta yi yunƙuri ta yi wurgi da kwalbar giyan da ta sha daga sama har ƙasan benen da suke zaune a kai. Hawayen da ke bibiyar kuncinta ta share, ta miƙe straight ta kama hanya za ta bar wajen. A nan Katirin ta tsare ta, "Come on mana, ya kamata ki tsaya, ina za ki je kuma? Ki duba fa dare ya yi, ƙarfe 1, ki duba." Ta yi nuni da agogon da yake ɗame a hannunta. Amma tsayawa Saran ta yi bata ce komai ba, dallayi take sosai, ta kame kanta da ke bugawa tana mai da numfashi. A dame Katirin ta ce, "Tunda ba za ki ce komai ba, zo nan kawai na kai ki ɗaki ki kwanta, kin gaji." Bata damu da shirin nata ba, sai ta ɗan janyo hannunta da niyyar kai ta ɗakin kamar yadda ta ce, amma sai Saran ta ƙi motsawa, kuma gaba ɗaya ta sa iyakar ƙarfinta ta fincike hannunta. Ta ɗan ja baya kaɗan ta ɗaure fuska, idanunta sun yi jajir sun kumburo. Kallon kallo suka maida ma juna cikin muryar layi wadda da gani ka san baƙuwa ce a wajen shaye-shaye. Ta ce, "Bar na haka kawai, ki ƙyale ni Katrina." Juyawa ta yi a hargitse da alama za ta bar wajen, tana yi tana magana cikin in'ina tana cewa, "Ina zuwa, ki kwantar da hankalinki, kar ki damu. Zan dawo yanzu, ni ba na jin daɗi ne." Daga nan ta wuce ta yi gaba abinta. Mota ta fincike tana tafiya tana tuno da gawar Bashika da kuma maganganun mahaifiyar Bashikan yau a mutuwar da suka ji da yamma, ita da Mahfud da tim ɗin nata. Muryar matan ne yake mata yawo a cikin ƙwaƙwalwarta, don haka take tafiya a hankali da tuƙin da take yi, tana jin bugun zuciyarta cikin raɗaɗin jimamin tuno da rayuwarta a baya. Bata tsaya ko'ina ba sai Raiwaliya Indian Hotel Room 56 ta hauro, ta tsaya bakin ƙofar kusan minti 10, sannan ta sa hannu ta shiga ƙwanƙwasawa. "Yes," ya faɗa cikin muryarsa mai daɗi a hankali kwance.
Lokacin da ya buɗe ƙofar tare da sauke idanunsa a kan nata da suke cike da maye da ruɗewan tunani. Cikin tsananin mamaki ya daskare a tsaye yana kallon ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sara, me ya faru? Me haka kika yi kuma? Bata ce komai ba ta wuce ta shigo ciki. Tana zama kan gadon nasa ta fashe da wani irin sassanyen kuka tare da kife kanta a kan gwiwanta. Hankalinsa ya tashi sosai, ya juya ko juyawa bai yi ba. Ya sake kallonta, jikinsa har wani rawa yake a ran shi. Yana mamakin yaushe ta Sara ta sake ta fara yin wannan maye. Don ba tantama da ta wuce shi ya ji warin giya sosai mai ƙarfi na tashi. Tsaban ya rasa abin yi ya sa ya ɗan leƙo waje gefe da gefen ƙofar sa don ya ga ko gizo yake gani. Sannan ya juyo ya dube ta cikin rashin jin daɗi ya ce, "Kin bani mamaki jaruma. Yaushe za ki daina wannan shashancin? Ki zo ki min bayani. Yaushe kika fara shan giya kuma a kan me? Ai kina ji na ko?" Sai ta ɗago ta dube shi tare da yatsune bakinta kamar ƙaramar yarinya mai shirin kuka. Kallonta a hakan ya sa ran shi ya daɗa ɓaci, har yana shirin daka mata tsawa tuni ita ma ta miƙe cikin ruɗani ta ce, "Ni ma ban sani ba. Ban san komai ba Mahfud, za ka saurare ni ne ko na iya tafiya?" Mamaki ne ya sa ya kasa magana yana binta da ido. Ya san Sara tana da yawan ɗaga hankalinta a kan kes irin wannan da suke fuskanta. Musamman kwana biyun nan don kullum ba ta cikin hankalinta. Shi kansa ya san tana cikin damuwa, amma yau shi ne kuma har za ta haɗa da shan giya. Bai taɓa kawo tunanin haka game da ita ba, kai dole ne akwai wani muhimmin al'amari da Sara ta gano take kuma ɓoye wa kes ɗin akan maganar bashika ne. Ya raya a ransa a yayin da yake kallonta. Yunƙuri ta za ta sake tashi ta fice jin yayi shiru bai amsa ba, kuma ta lura yana kula da yanayinta. Da hanzari ya sa hannu ya jawo ta ya zaunar da ita a kan gadon. Cikin kwanciyar hankali gefe da ita shi ma ya zo ya zauna ya ce, "To ina sauraron ki Sara, wa ya baki giyan ma tukunna?" Ta yi shiru ta sunkuyar da kai cikin muryar lallaɓi ya kuma cewa, "Sara, me yasa kika sha? Ko baki san haramun ba ne? Baki san zai iya shafar aikinki ba? Kin sani fa cewa ke sananniya ce a idon mutane, ko kin manta ne? Ba za ki fa cimma burinki a haka ba Sara." Ta yaya? Da wuri ta katse shi da alamar yayi shiru. "Ai ba ni na sha giyan ba, ni ma bani aka yi, ka gane? Kuma ai da gaskiyarta. Ko baka ga irin yanayin da nake ciki ba? Ai da na sha na ji sauƙin abin da yake damuna." Bai ce komai ba don sai yanzu ya daɗa lura ba ta hankalinta kwata-kwata. Amma kuma duk da haka ya kula tana cikin wani baƙin ciki babba. Ita ma sai ta yi shiru kaɗan. Daga bisani sai ta nutsu kamar yadda shi ma ya nutsu. Yana bin ta da ido cikin kuka da tuntuni ta daɗe tana yin sa, a hankali ta furta cewa, "Ina cikin tsoro Mahfud, don Allah ka taimake ni." Gabanta ya tsuguno yana mata kallo mai cike da ƙauna da kuma tausayi. Duk dama yau ya ga tabbacin rashin hankalinta, amma gaba ɗaya yana ya san tana cikin tashin hankalin da ba za ta iya riƙewa ita kaɗai ba. Ya ce, "Duk laifina ne Sara, na san cewa kes ɗin nan baya miki daɗi tun farko. Gashi na ƙyale ki kin tafi ke kaɗai, to bari na haɗa miki ruwan wanka. Na samo miki ‘yar madara ki sha ki yi bacci, na san kin gaji." Ya miƙe zai tashi ta jawo hannunsa da ƙarfi sai da suka karkace. Kaɗan ya rage ya faɗa kanta gaba ɗaya, wani dum ya ji a ransa. Ita kuma ɗan takaitaccen murmushi ta yi ta dube shi ta ce, "Ka yi haƙuri, I'm sorry." Bai ce komai bai kuma miƙewa zai tafi ta kamo hannun shi tare da binsa da lallausan kallo ta ce, "Ya kamata ka tsaya ka saurare ni. Na san za ka saurare ni, ba na son na yi wanka yanzu. So nake na fitar da wannan abin da ke damuna na huta." Ta nuni da zuciyarta. Ya yi saurin tsugunowa yana cewa, Ya daɗe yana damun ki ko Sara? Abin da kika daɗe kina jin shi a ranki ciwo ne ko? Ki gaya min Sara, ko za ki samu sauƙi. Kallonsa kawai ta yi don bata san lokacin da ta daɗa sauke wani hawayen ba. Kawai sai ta gyaɗa kai a hankali, sannan ta yi shiru bata ce uffan ba. Shi ma shirin da ya yi yana tunani ya sa ta sake tashi ta haura gadon ba tare da ta cire takalman ta ba, ta rungume filo ta yi shiru, hawaye na sauko mata. Kallo ya bi ta da shi. Na san Sara tsawon shekaru, amma ban taɓa sanin wannan ɓoyayyen ciwon da take ɓoyewa ba a cikin ranta. Hala shi ne yau take so ta gaya min, amma saboda me? Tana cikin maye, idan na saurare ta ban yi kuskure ba kuwa? Ai kuma hakan zai bani dama tunda ba ta cikin hayyacinta. An ce dama wanda ya sha giya da wuya ya iya faɗan ƙarya. Duk wani abu da ya faɗa dama abin da yake damunsa ne a zuciya ya faɗa. Gefe da ita ya dawo ya zauna jiki a sanyaye, sai ta kawo kanta ta ɗaura a kan cinyarsa, ta kuma sake hawaye saboda jikinta har ya fara ɗaukar zafi. Shiru ne ɗan ratsa wajen kafin nan ya sauke ajiyar zuciya, a ransa ya ce, ina matuƙar ƙaunar ki Sara, ke ce rayuwata. Ko ma meye na yau zan ji, na san zan tsaya miki a rayuwa mu ƙare tare, na miki alƙawari. Nan ya shiga shafo gefen fuskarta a hankali cikin sigar rarrashi har ya jawo ta jikinsa, yana zaune ta ɗan lafiya a ƙirjinsa. A sanye ya ce, jaruma, ki gaya min yanzu, kar ki ɓoye min komai. Ya kamata mu raba komai da ke cikin zuciyarki, ni ma zan iya ɗauka. Shiga jikinsa ta yi kaɗan ta ɗan daɗa lafewa a kan ƙirjinsa, tana mai da numfashi a hankali alamar ta ji me ya ce ɗin. Hannu ta sa ta goge sauran hawayen ta, sannan ta shiga bashi labarin kanta. Shekaru 5 da suka wuce da wata 10. A cikin unguwar Alkaleri. Saratu, Saratu, ke Saratu, ki tashi mana, don Allah tashi ki yi gidanku mayya kawai shegiya. Baba Laure ne a kanta cikin masifa kamar za ta wanka min mari. Sumsum na ɗago a kasale na shiga watsakewa tare da matsuka ido. Daga lungun da na raƙuɓe ina gyangyaɗawa a hankali na daddafe na miƙe a ladabta na ce, ina wuni Baba Laure? Ban amsawa, yi maza ki wuce gidanku tunda ke kunnen ƙashi ne da ke, maza wuce fitinanniya kawai. Na ce, Baba don Allah ki yi haƙuri ki bar ni na ɗan ƙara lokaci a nan, wallahi ba zan daɗe ba zan tafi. Bata kula ni ba ta shiga zabga kira cikin gida don dama daga gefen zauren su muke. Ɗan Asabe, kai ɗan Asabe, maza ka kawo min dorinan nan, ‘yar iskan nan sai na zane ta. Jin haka ya sa tuni na matsa gefe a tsorace, idona suna neman cikowa da ruwa, amma sam na ƙi tafiya, na tsaya ko za ta tausaya min. Aniyar ki tabi ki Saratu, tur da irin halin nan naki. Wai a ce mace kamar ki da girmanta sai ta bi ta gallabi mutane da rakuɓe-rakuɓe a gida kamar wata kyanwa. Saratu, anya ba wani abu kike ɓoyewa ba kuwa? A'a Baba Laure, wallahi babu komai, ni ba na ɓoye miki komai. Kawai dai idan na gaji ne daga makaranta sai na kan zo nan na ɗan huta kafin Umma ta dawo sai na je gida. Harara ta watsa min ta ce, don Allah yi min shiru. Yomani za ki min shari'a Saratu, kai ungwanan ta zungure ni da ƙarfi. Surfe kuke yi ko niƙa a makarantar da zaki ce min kin gaji kina wani hutawa a nan? Ta ɗaura hannu a ƙugu tana bi na da mugayen harara cikin masifar ta kuma cewa, to waye ma bai gano ki ba a ƙauyen nan yanzu? Ke fa tun da ubanki Malam Bukar ya rasu kika soma neman hanyar tozarta uwarki Gambo. Kai amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Gambo dai ita ce ta soma aure a cikin matan marigayi Malam Bukar, duk don ta kare mutuncin kanta da naki. Amma ga kinan kina yawon jawo mata masifa a gari. Ai ina ji sarai a maƙwabta jiya ana cewa Har kwana kin taɓa yi a zauren gidan su Bintu ɗiyar Malam Buba. A take na sunkuyar da kaina ƙasa. To bari ki ji Saratu, ni kam dai na fi ƙarfinki. Don haka sai ki canja. Kuma kin san Allah, ƙawancenki da ‘yata Hansatu ma yau ɗin nan na soke shi. Ba fa zan je wajen Gambo kai na kai ƙara ba. Wannan karan har wajen kawun naki ɗan Gwaggoji zan je na kai ki. Wallahi in baki fita daga sabgarta ba za ki san kin tsokano tsuliyar dodo. Maza zo ki fice ki yi gaba can, Allah ya raka taki gona. Har yanzu kaina a ƙasa yake, ban ce komai ba, hawaye na sun taru suna son su sauko ƙasa, amma na hana su. Cikin taushin murya mai ban tausayi na ce, a yi haƙuri dai Baba Laure, Allah ya huci zuciyarki. Duk abin da kika ce na ji insha Allah. Dakata, ta katse ta a zazzafe ta ce, yi waje. Ban motsa ba tun da ta tura ni da ƙarfi. A sanyaye na kalle ta kalar tausayi, na juya na gyara jelar jakar makaranta na, na soma tafiya a kan layi. Tsaki mai kauri ta watsa daga nesa, ina ji tana ta zagina. Gabanin magariba ne, don haka waje ya soma rufewa da duhu. Tunanin me zan je na tarar a ɗakin Umma ya sa ni fashewa da ƙuntaccen kuka na takaici. Shekara ta 14 ne kacal a lokacin, ni kaɗai na Umma ta haifa. A yanzu ina aji na biyu a makarantar gaba da firamare bayan a nan bayan tashar Kurwala. Yau kuma rasuwar babana Malam Bukar, wato wata 13 kenan cas. Baba ya bar mata uku, mamata ce amarya. Ina da yayyu guda biyu maza, Yaya Hamza da Yaya Mati. Da yayyu mata manya guda shida, guda huɗu daga cikinsu duk an aurar da su bisa al'adarmu na Fulani tun suna shekara 11, 12, 13. Yanzu saura Laraba ne da Lami 'yan shekara 12, su ma duk an sa ranar bikinsu. Gida ɗaya muke har yanzu da 'yan uwana da kishiyoyin mamana. Kawu Babaji ne bayan ya auri ummana ya ba ta izinin ta zauna tare da ni akan ɗaki na na gado, don babana bai da dukiya sosai, dama maƙeri ne a bakin kasuwar garinmu. Ɗaki ɗaya na samu a gadonsa da na ci da ya bar mana, kuma shi ne wanda mahaifiyata take ciki a yanzu. Makarantar boko da nake yi har yanzu shi ne babban wutar fitinar da ke cin ummana a gidanmu. Don kowa ya zuba mana ido ne yana jira ya ga madakatar tarbiyyata. Umma ita kaɗai ta ce ba zan yi auren wuri ba sai na yi karatun bature, tun da babana baya tun babana yana raye ta ci alwashin. Tun bayan auren Umma da kawu Babaji nake cikin fitina da tashin hankali. Don kuwa ni kaɗai na san mummunan halin da nake ciki a hannun kawu Babaji, wato wanda ya maye ɗakin mahaifiyata a yanzu. Ɗan iska ne, maci amana, azzalumi, gashi mugun gaske ne, don ko ni nan ina matuƙar tsoron shi. Kawu Babaji irin ƙasurgumin jahilin dattijon nan ne masu sa ido da ƙahon zuƙa wa kowa, musamman 'yan mata da samari. Kai kawu bai bar kowa ba a wajen tada zaune tsaye, tsegumi da haɗe-haɗen magana a gari. Amma dai yana da rufin asiri, manomi ne, kuma shi ma yana da mata biyu, sai dai suna can gidansa a bayan layi inda ya kafa babban majalisar gulma da faɗi sirrin mutane. Yanzu haka ba na ganinsa sosai don sai ranakun kwanansa da Umma yake zuwa ɗakinmu. Tunda na cika shekara 13 dama ya yi mummunan sa min ido. Amma yanzu da ya auro Umma na wani abu daban nake ganewa tattare da shi. Wato a duk lokacin da na yi laifi idan zai buge ni sai ya riƙa cakumo min gaban ƙirjina yana hayaƙaƙa yana taɓa min jiki. Wai a lallai shi duka na zai kamar wani wanda zai yi kokawa da ni. Ni dai ban gane kansa ba, don ko na tsaya waje guda Ya ta min irin haka kenan, sai ya ringa jana yana fusgo ni jikin jikin shi. Ban taɓa jin yana kwanta min ba a jiki. Koyaushe haka yake min. Shi yasa duk ran da zai zo kwana gidanmu na mu kwana da Umma sai na ɗau lokaci a wani wajen sosai. Na fahimci an yi bacci sai na zo gida na kwanta a soro baki alaikum. Na ɗan ɗauki lokaci ina haka ba wanda ya sani. Ba don ma ƙorafin mutane ba da Umma ma ba za ta san ina zuwa gidajen ƙawayena ina rakuɓewa ba don na ja lokaci. Umma ta yi faɗan ta yi fushin amma babu mafita a wajena don sam na kasa samun sauƙi, kuma tsoron abin da zai je ya dawo ya hana ni kawo wannan maganar wa Umma. Gashi sam bana so na haɗa ta faɗa da sauran matan gidan don ba sa ƙaunarta duk da da bare yanzu ma da suka san cewa auren da ya haɗa su a da ya raba su. Shi yasa ban taɓa gaya mata abin ba. Sukan kore ni a wulaƙance daga ɗakunan 'ya'yansu da daddare ba yanzu ba. Duk tunaninta idan Baba Babaji ya zo mata, ni ina can tare da sauran 'yan uwana ina kwantawa. Nan kuwa bata san irin tashin hankalin da nake fuskanta ba a cikin gidan namu. Allah ya sa ummata ta dawo, na faɗa tare da sauke ajiyar zuciya, na shige cikin babban gidan namu. Ban yi magana wa kowa ba na isa sashen namu, a gefe na ajiye jakata na shiga bayi, ganin babu kowa ya sa na ɗauro alwala kawai na shigo sallar magariba. Zan iya cewa ba ni da ilimin addini don ban wani iya nagartacciyar sallah ba, sabida Islamiyya ɗaya ne da mu a garinmu, wato Islamiyyar zauren Malam Shehu. A nan kuma da karatun sallah babu abin da ake tsinta, amma na so a ce na yi karatun addini sosai saboda baba na yana da ilimin addini. Sai dai gwargwado daidai gwargwado, shi yasa nakan ce tarbiyyarsa daban take da ta kowa. Ina zaune har wajen isha ba wanda ya shigo, abin ya bani mamaki. Riga da zani na kwama na kishingiɗe a kan tabarma a ɗakin Umma ina tunanin rayuwa. Sallamar da na ji ne dum ƙirjina ya buga, na leƙo muka yi ido huɗu da Aziza 'yar maƙwabtarmu. Nan ne na amsa mata sallamar. Yawwa Addayo, dama wai ana kiranki ne a waje. Na ce ni kuma Aziza waye wannan ɗin? Ta ce Sagir ne mai shagon askin hayin nan. Ta washe baki za ta yi dariya. Na ce ki min shiru ke da Allah, yi magana a hankali mana. Na ɗan leƙo gefe da gefe ina lura na ce je ki ce ba zan zo ba, ya yi maza ya tafi. A'a amma fa Adda. Cikin buɗe ido ne na ce ki wuce kawai ki yi abin da na ce miki. Aziza ba na son wani bayani. Babu sallama sai but muka ji mutum a kanmu. Cikin ina ne na ce ina wuni Baba Babaji. Sumsum Aziza ta faɗa a rakuɓe tana tayowa gefe-gefe za ta wuce don tsoron muryarsa take ji. Ni ma cikin firgici na miƙe, ƙirjina na bugu, na ce sannu da shigowa baba. Ya wani daka tsawa, ke Aziza zo nan. Kuka ta soma yi don ƙarama ce 'yar shekara 9. Ya jawo ta ya wanka mata tafi a kafaɗanta. Za ta yi kuka ya ce yi min shiru munafuka. Ba na hana ku shigowa lungun nan ba, wato ku ne iyalan kai gulma waje ko? Yanzu me kika zo yi nan? Tsit ta kame bakinta da ke bari tana jimami tana uhun baba, dama na zo gayan aike ne. Eh baba ka yi haƙuri, aike ta zo. Ya ce aike kuma wajen wa kenan? Ya juya ya zuba mana razanannun idanunsa. Ta ce dama Gwaggo Rabi ce ta ce Addayo ta zo ta ɗebe kwanukan Umma. Na sha mamakin ƙaryar da Aziza ta yi yanzun nan, sai na saki baki ina kallonta na kasa cewa komai. Kuka ta fashe da shi tana bashi haƙuri, daga bisani ya ce wuce ki bani waje. Da gudu ta fincike ta yi waje sai binta da ido nake. Bayan Bayanta na bi kawai da kallo, harara ya watsa min sannan ya shiga ciki. Ban ce uffan ba sabida komai a jere na bari, don abin da na san zai ce yana buƙata na miƙo masa kawai. Tsaki ya ja bayan ya ga hakan, kenan bai da dalilin da zai sa na yi masa wani ƙwaƙƙwaran aiki, bari ya sake samun damar gaya min maganganun batsa da na cin zarafi kamar yadda ya saba gaya min. Ina ganin ya zauna yana waya na saɓule na yi waje, sannan na zauna a wannan inuwa. Domin ni ba na son na zauna inuwa ɗaya da shi, domin zama da shi ba alheri ba ne. Tunda Aziza ta yi min hanya na samu hankalina ya kwanta. Fita na ke da wuya ashe ran shi ya yi mugun ɓaci da na fice ɗin. A ganinsa ya samu wani damar baza min halinsa tunda Umma bata dawo ba tukun. Ko cin abinci bai yi ba ya rufe ya biyo bayana. Cikin rashin sa'a kuwa ina fita na ci karo da Sagir a bakin ƙofar gida. Tsayawa na yi ina roƙonsa ya tafi don ƙirjina har bugu yake min. Kar Baba Babaji ya fito ya riske ni a tsaye a nan wajen tare da shi. Mun kai kusan minti 10 muna sa'in san magana, amma da ƙyar Sagir ya amince ya tafi. A dole wai shi da gaske yake zai aure ni. Bayan tafiyarsa juyawar da zan yi sai carab muka haɗa ido da Baba Babaji. Gani na yi yana leƙo bayan Sagir da ya kusa limewa daga lungun gidanmu. Na sunkuyar da kaina, ƙirjina na bugu, wani irin mugun kallo ya yi min ya kaɗa kai ya wuce abinsa. Ni kuwa ganin bai ce komai ba ya sa na bari a hala bai ga komai ba ne, sai na silallaɓa na shiga gida. Shi kuwa kan hanyarsa dariyar mugunta ya yi sosai har cikin ransa ya ce, yarinya kenan, ai dama yaro yaro ne. Ni Babaji ba zan taɓa rainon ɗan damisa ba na barwa na dawa, wannan ƙarya ne. Dama can ina ta farautar Saratu, amma daga yau ina ga komai ya ƙare. Wannan ai Sagir ne ɗan gidan Halliru mai nama, ɗan gidan wanda nake bi bashin filin gona da ya gina gidansa ya kasa biya na don jarabar talauci kayya. Ya ƙarashe da wani shu'umin murmushi. Ni kuwa hankali na kwance na zauna a ɗaki, sai wajen 8 saura suka kuma shigowa da ummana. A ladabce na sake gaida su na kimtsa ma ummana kayan sana'arta. Don dama masa take siyarwa a babban kasuwar kan tudu. Ita ke da babbar rumfa don ummana akwai azama da hikima irin na matan karkara. Hirarsu suke yi irin wanda na tsana, don sosai kawu Babaji yake soka ma Umma maganar banza kuma bata isa ta rama ba. Wani lokacin har yakan ce mata 'yar bariki goyon farar hula, wato karuwa kenan. Umma na ba ta da hayaniya sabida ba ta da ilimin komai, amma a ladabce take mayar masa idan abin ya ishe ta. Abu ɗaya yake ba ni haushi yadda yake saurin wasa da hankalinta wajen juya magana. In har ya ce abu kaza ne to bata isa ta yi musu da shi ba. Ya fi so ma ta yi ta bin bayan shi kullum ko kuma ta yi shiru kawai. Duk da ta haura kuwa a kan gaskiyarta ne, sai ya soma dukanta yana zaginta, yana zagin uwa da ubanta. Umma na kuwa tunda aka yi hakan sau biyu sai ta daina ba shi dama hakan kwata-kwata, duk abin da ya ce yanzu sai ta hau ta zauna, domin ita ba ta son musu. Ni kaina nakan sha duka a hannunsa a kan samarin da ke biyo ni ƙofar gida. A hakan ma wata rana na san ƙarya yake min, amma ban isa na tanka ba. Haka za su zauna su yi min lilis. Sai dai daga baya ummata ta bani haƙuri. Suna zaune a nan ne wayarsa ya yi ƙara ya ɗauka ya ce, wai yaya kam Zulai? Ɗan shiru ya yi daga bisani ya kwararo salati ya ce, duniya kenan, tabbas an yi mana rashi. Kai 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 bari, to zan neme ki kawai. Ai wannan maganan ma ku bar shi haka, zan zo da kaina ma gobe. Yana kaiwa nan ne ya katse wayar yana jimami. Umma ta ce, mai gida lafiya kuwa?
Bari kawai Gambo. Ya yamutsa fuskar shi kalar jimami ya ce, ai zama bata kama ki ba, gobe za ki je can can dindima. Inna Wura ce ta rasu yau ɗin nan da daddare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji kan inna, Allah ya sa ta huta. Amma Babaji ciwo ta ne ko kuma yaya? Sai na ga kamar jiya jiyan nan Yafindo ta gaya min Inna Wuro garau take. Tana ma fili tana roron gyaɗa. Ni dai ina daga gefe ta bakin ƙofa ina shiru, uffan ban ce musu ba. Nan baba ya hasala, ke don Allah rufe min baki Gambo. Da mutuwar zan ji ko kuma da waɗannan tambayoyin naki? Ba na son shashanci da neman tsugudi dufa. Umma ta taɓa baki ta ce, a don Allah, Allah ya baka haƙuri mai gida. Na ce ba, gobe da su Zulai kenan za mu je ko? Ban sani ba, ya faɗa a fusace ya miƙe kamar zai mare ta, wanda hakan ya sa ni sulalewa can nesa da bakin ƙofar kaɗan na rakuɓe. Ke kaɗai na ce za ki je, da ban aure ki ba da shi ne ba zan iya tura ki ba, amma yanzu ke kaɗai za ki. Shi ne yanzu kike nema ki min rashin kunya ko Gambo? Umma ta ce shi kenan, kamar bata damu ba ta ce Allah ya kai mu goben, daga nan ta ja bakinta ta yi shiru. Shiru ne ya ratsa wajen, ban sake jin motsinsu ba. Ni ma bacci ne ya nasarar ɗauka na a gefen bakin ƙofar ban sani ba. Gurnani da sumbatun Baba Babaji ya sa na firgita, cikin sanda da tsananin kunya na miƙe na kama hanyar soro ba wanda ya sani, kamar kullum na je na kwanta kan dakali. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan sabon labarin namu mai suna Samarin Shaho, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, yi sauraro lafiya.